عليهم إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا، ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما رحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Your Excellency, gwamna mai daraja, gwamnan jihar Zamfara, wanda ya kasance His Excellency mai daraja mataimakin gwamna yake wakilta a wannan taro da muke ciki. Mai girma sakataren gwamnati Alhaji Kabir Ɗan Isa, Sardaunan Ɗan Isa. Mai girma babanmu Banagan Maru, Emir na Maru. Mai girma malaminmu kuma shugabanmu mai yi mana jawabi a wannan rana, Malam Muhammad Bello Ɗan Malam. Mai girma mai ƙaddamar da wannan kalanda ta Musulunci, Alhaji Atiku Saleh Ruwan Ɗoruwa, Baraden Maru. Mai girma shugaban ciyamoma, wato ALGON. Mai girma Chief of Staff Alhaji Ibrahim Suleiman. Mai girma kwamishinan lamuran addini wanda ya kasance permanent secretary yana wakilta a wannan wuri. Masu girma emiyoyinmu har waɗanda ya kasance sun halarci wannan wuri da waɗanda ya kasance an ƙiro an aiko wato wakilci irin Anka, Gusau da sauransu. Mai girma wakilin CP Alhaji Alhassan Chief Imam na Police Command, malamanmu gaba ɗaya da ke wannan wuri, mai girma Grand Kadi, malamanmu da ke wannan wuri, da sauran jama'a maza da mata, 'yan jarida, 'yan agaji, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da ikon halartar wannan taro kan tunatarwar shigowar sabuwar shekara ta Musulunci 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Allah ya daɗa tsira bisa ga manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa waɗanda su ne abin koyinmu. Kamar yadda 'yan uwa aka sani, kowace shekara wannan majalisa ta wato haɗin kan samari musulmi, ƙungiyar ta ƙunshi ƙungiyoyi guda 12, waɗanda daga cikinsu akwai Muslim Student Society of Nigeria, wato MSSN, akwai cibiyar jin daɗin musulmi ta Gusau, Muslim wato Foundation for Muslim Welfare, akwai Jama'atul Tajdidul Islami wato JTI, Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Najeriya NACOMYO, Cibiyar Ihsan ta Gusau, Majalisar Malamai Yarabawa wato KWAS, Ƙungiyar Musulmi masu yi ma ƙasa hidima Muslim Corpers Association of Nigeria, 'yan uwa mata masu da'awa wato SDG, Ƙungiyar Mata Musulmi MSO, Ƙungiyar Mata wato Musulmi na Islamiyya, da kuma Majalisar Ƙungiyar Mata Musulmi ta Najeriya FOMWAN. Duk suna haɗuwa a kowace shekara, kuma suka sake haɗuwa a wannan shekara don wato ƙaddamar da wannan kalanda da kuma shirin gabatar da wato lecture kamar yadda aka saba kowace shekara. Yau alhamdulillah muna ɗaya ga Al-Muharram 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. A matsayinmu na musulmi ya kamata koyaushe mu yi tunani kan hijira, dalilinta da amfanin da ke ciki tare da ita, saboda ita ce asasin wato tafiya ta musulunci da kafa hedikwata ta musulunci wadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina. Kowane lokaci mu waiwaya mu ga abin da ya kasance ya gabata shekara da ta wuce. Misali, a halin yanzu shekarar da ta wuce 1443 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Kaɗan daga cikin irin abubuwan da ya kasance mun fuskanta a shekarar da ta wuce, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu kada mu maimaita shiga cikin irin wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alkhairin sabuwar shekara. Jama'a, kamar yadda muka riga muka sani, shekarar nan da ta gabata mun fuskanci matsaloli na mace-mace da rashin lafiya. Shekarar nan da ta gabata mun samu matsaloli waɗanda ya kasance na tattalin arziki saboda matsalar rashin samun noma, zarga-zarga wajen kasuwanci da sauran irin waɗannan matsaloli ga tattalin arzikinmu. Kamar yadda muka sani, ci gaban matsalar insecurity, mun samu matsala ta insecurity, Muna magana ba jihar Zamfara ba kawai, muna magana a ƙasa gaba ɗaya. In ma mun zo cikin jihar Zamfara, kamar yadda wato muka san cewa mun shiga irin waɗannan matsaloli, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsayar nan kai ya maimaita mana su a cikin wannan sabuwar shekara ta 1444. Mun samu matsalar tawaya wajen gudanar da harkokin ibada. Alhamdulillah, an ɗan samu sauƙi, amma ga irin bara shekarar ta gabata ko hajji ta kasance ta yi wahala. Muna fatan yadda Allah Ta'ala ya kawo sauƙi bana aka yi wannan aiki, Allah ka ci gaba da bi mana buɗi, ka ƙara kawo mana sauƙi ga sauran abubuwa. Mun samu matsala ta rashin aiwatar da zumunci, kamar yadda muka ambata, zarga-zarga tana wahala, kwanciyar hankali idan za ka yi tafiya tana wuya, kana jin tsoron a kame ka, kana jin tsoron a kame ka, ka kasa kai inda kake son kaiwa. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsayar da wannan fitina a wannan shekara, kuma kada Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ita. Mun shiga cikin matsaloli waɗanda ya kasance waɗansu suka jawo wato ga al'umma saboda irin zagi ko ɓatan da suke yi ga addini da annabawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman manzo sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya faru ga wata kafura da ake cewa Dibora. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsayar da wannan abu, wannan fitina ta tsaya. Mun yi amfani da wannan dama muka yi kira, mun yi amfani da wannan dama muka yi kira ga gwamnatin jiha da ta sa a yi doka a assembly don ya zamanto duk irin wanda ya kasance ya yi wannan ɓatan, akwai hukuma wanda ya kasance za ta hukunta shi, don ya zamanto darasi ga waɗanda ya kasance ko da suna da niyyar yi su bar shi haka. Don ya zamanto darasi ga waɗanda ya kasance ko da suna da niyya kada su yi. Muna godiya, mun tabbatar da cewa wannan saƙo kansil na malamai mun rubuta kuma mun bayar kuma an miƙa shi ga gwamnati kamar yadda Sokoto ta gabatar da wannan hukunci ko wannan doka. Muna fatar jihar Zamfara ya zamanto an kafa wannan doka. Muna godiya ga wato gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha da duk irin matakan da suke ɗauka game da sha'anin insecurity, bandits ɗin nan da ke faruwa, kashe-kashe, sace-sace, hasarar dukiya, matakan da suka ɗauka, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Amma muna ƙara cewa a ƙara ɗaukar waɗannan matakan don ya zamanto ƙasa ta samu zama lafiya kuma al'umma hankalinsu ya kwanta. Muna amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da fatar cewa yadda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki wannan rana da muhimmanci, 1 ga watan Muharram, har ake ba da hutu ga wannan, wato wannan rana ɗin, kuma aka yi koyi, sauran jihohi suka yi koyi da gwamnatin jihar Zamfara. Muna cewa alhamdulillah, la fahar, mu ne muka fara kuma aka samu sauran jihohi sun ci gaba da bayar da wannan. Muna amfani da wannan dama mu kira gwamnatin tarayya, yadda take ba da hutu 1 ga watan Januwari, watan Girigori, a san cewa shekara ta Girigori ta fito. Mu ma musulmi muna roƙon cewa a ba da hutu 1 ga watan Muharram, saboda kowane musulmi ya san cewa sabuwar shekara ta musulunci ta shigo, saboda hankali da dama na 'yan uwa ya ɗauku zuwa ga January, February, March, April. A'a, wataƙila saboda albashi ne. A'a, a ba da wannan hutun, kowa ran nan ya je ya zauna, a ce me ake ciki, ya ce yau 1 ga watan Muharram, sabuwar shekara ta musulunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara haka. Dan mun kai yanayin da za ka iya tambayan musulmi yau nawa ga wata, sai ya daga kai yana diban sama. Idan ma zai faɗa maka Januwari ya sani ko February. Saboda haka muke kaddamar da wannan kalanda Da cewa ga ta ta ƙunshi kwanuka, watanni na musulunci, wanda ma aka tambaya ko babu hali daga ta cikin ofis ɗinka ka ce yau rana kaza ga Muharram, ko cikin ɗakin ka ce yau rana kaza ga Muharram, ko ma'aikatar ka yau rana kaza ga Muharram. Muna godiya musamman ga gidan rediyo yadda kullum suna faɗin wannan rana ta Girin Gori da kuma ta addinin musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kwashe mana wa'annan matsaloli, ya yaye mana wa'annan matsaloli. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ga ƙidaya ta Muharram, har albashin mu ya koma Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, har zuwa Zulhijja. A wannan wuri muke cewa duk wanda ya kasance ya samu halartar wannan wuri da waɗanda ya kasance suna jin sautin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya Sanusi Muhammad Usman Iyan Kwatarkwashi, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa musulmi ta jihar Zamfara, aka ji da wannan jawabi na maraba a wajen gabatar da lacca akan zuwa zagayowar Muharram da kuma ƙaddamar da kalandar musulunci. Da wannan ne za mu je ga mataki na gaba na gabatarwa daga ɗaliban makarantu da ƙungiyoyi. Lura da shugabannin
جعل 12 شهور من فضائله علينا. أولا، أهلا وسهلا بعدد النجوم الساطعة. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا ممزوجة بعطر الورد ورائحة البخور. أهلا وسهلا بكم مهما نطقت الألسن بأفضالكم، ومهما خطت الأيدي بوصفكم، ستظل مقصرة أمام روعتكم وعلو همتكم. أولا، أهنئكم بحلول هذه السنة الهجري الجديدة الذي جعل الله لنا من عباده الذين سيرون هذه السنة بالصحة والعافية. وبعد ذلك عندي بعض الأبيات التي سألقيها. أهلا بعام بالجمال تجملا، وأتى كل العباد وأقبلا. عام جميل غير أن طغاتنا هدم الجمال أمام أفواج الملا. يا أحمد المختار، عفوا إنني في عامنا الهجري أتيت مهولا. ولكم تذكرت الصحابة منهم من رافق النور المبين وهللا. أبكي على عصر الرسول وخافه، أبكي على عصر الرسول وخافه، يشدو بأصحاب الحبيب وما تلا. عام وحق المسلمين، عام وحق المسلمين منجللا. يا أيها العام الجديد، ألا ترى كل عام وأنتم بألف الخير. بعد ذلك، اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك في هذه السنة، إنها بدايات عام جديدا، فيا رب اجعله عاما مليئا بالخير يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك في بداية هذا العام الهجري الجديد أن تجعل هذا العام عام خير علينا جميعا. اللهم إنا نسألك أن تبارك في جميع المسلمين وأن ترزقهم الرحمة والمغفرة والرزق والسعادة. كل عام وأنتم إلى الله أقرب، كل عام وأنتم طيبين إلى الله. اللهم إنا نسألك الأمن في ولايتنا زنفرة وفي دولتنا نيجيريا وفي جميع بلدان المسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subai'a Sidi Abdulkadir ke.
To yanzu zan shiga kai tsaye don waƙe akan To shekara ce da babu irin ta daban-daban.
shekarar musulunci. Shekarar musulunci.
Guda ɗaya ce a duniya, ba wata can daban.
Shekarar musulunci.
Domin haɗin kan musulmi ba ɗaiɗaituwar shari'ar musulunci.
A yau muna murna da shigowar sabuwar shekarar musulunci.
To shekarar da ta ƙaura fa an duke mu kan.
Shekarar musulunci.
An farfasa mu na kanu mun yi daban-daban.
Shekarar musulunci.
An
Ki juya ki kallo mu.
Ci gaba, ci gaba.
An karkashe wasu, an ƙone su daban-daban.
Shekarar musulunci.
Waɗansu sun tsere, wasu sun gudu ba su ba shari'ar musulunci.
A yau muna murna da shigowar sabuwar shekarar musulunci.
A yau muna murna da shigowar sabuwar shekarar musulunci. Jihadi 'yan uwanmu ake ta kashewa. Na fara da sunan Jabbaru, Rabbi Allah Alƙaharu, mai karya shirin kuffaru, Allah ka rusa shirin Turawa. Ya Allah ka ƙaro salati gurin manzo baban Fati. Alai sahabbansa sun yi sabati, gurin jihadi ba su gazawa. Ya kuma za in ba ku iyawa, wallahi mata ba mu gazawa. Mu koyi yaƙi a gun su sai ba kun san da su aka fafatawa.
Masha Allah.
Sabuwar shekara musulunci, wato kamar taliki ne ga jawabin shi shugaban wannan jama'a. Tana da amshi, amma saboda ƙarancin lokaci ba lokaci ba buƙata ya amshi. Ga ta kamar haka. Amshi shine: Yau musulmi muna, yau musulmi muna barkanmu da sabuwar shekara. Jalla sarki gwani, jalla sarki gwani, mahalicin sabuwar shekara. Kai kai sama'u hatta cira, kuma kai ƙasa da ta haddasa, ka tsare mu a sabuwar shekara. Sai mu yo sallama, sai mu yo sallama da salati gun uban Fatima, alai da sahabu sayyidul wara, mata da ɗiyan shafi'ul wara, har jikokinsa duk mu gama. Yau ya kamata mu san tarihin sabuwar shekara da muƙamin sabuwar shekara. Umaru Faruki mai fikira shi ya assasa sabuwar shekara. Shekara kamari, shekara kamar nata watanni 12 ne, tun ran da sama'u ta tabbata kuma ƙasai namu suka tabbata, mahalicci nasu Allah ne. Ga sunan zahiri, ga sunan zahiri, kowa daga kansa sai ya gasu. Haske suka bashi in ya gasu, sanyi suka bashi in ya gasu, ai sai butulu ka juya masu. Yau takaici akwai, yau takaici akwai ga musulmi yanzu 'yan duniya. In sun ce sabuwar shekara, manufarsu da sabuwar shekara Januwari wata na miladiya. Ya kamata mu san, ya kamata mu san da watannin sabuwar shekara na addininmu ya rataya, da shagulla namu suka rataya, tsira da rabonmu suka tattara. Ga Muharram watan, ga Muharram watan, ga Muharram watan farko na ta shekara hijiriya, Safar da Rabi'u Awwal, Rabi'u Sani, Jumada Awwal, ya bi su Jumada Sani na bibiya. Sai Rajab Sha'aban, sai Rajab Sha'aban, sannan Ramadanu mai ɗaukaka. Bayan Ramadanu Shawwal ya zo, Zulqa'ida ya zo, yake ta hazo, sannan Zulhijja mai ɗaukaka. Duk musulmi mu yo barkanmu da sabuwar shekara. In an ce sabuwar shekara, wacce ce sabuwar shekara? Hijiriya tun da mu an
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gangar jiki ya samu ruhi, ga kudura sana motsa ni, ya kadaro ni yin musulunci, wannan abun shi ke burge ni. Da na tuno na kan yabo Allah in gode wa malumanmu. Sallu alal nabiyyu Muhammad khairul halqi, manzon rahama, jagoran kawar da badala, ko makiyan ka sun tsara ma, mai ƙarfin gani da basira, almukhtari, mun gode ma, don kai ne silar mu bi Allah, kai ne samuwar yancinmu. To yan social, ga sako, ku yan midiyas dangina, domin kwa gani ya karanta kar ya wuce ya ce minana. Saƙonni a cikin baitota zan tura su shafukana, na zaro su ɗai bayan ɗai don kula da tarbiyyanmu. Zan yi su ne akan 'ya'yanmu, ɗiyan ɗiya da ke tasowa, suna kwaɗan shiga shafuka, ga duniya tana kwaɓewa. Na yi kira na sa lallashi, Allah ya sa suna ganewa, su bar comment, mu bari yin chatting mai gurɓata tarbiyyanmu. Zai magana akan matsalola masu zuwa suna komowa, ta yi ɗaliban musulunci in kun jiya ku zan kamawa, ku yunkura ku taimaki kanku, ku taimaka wa masu shigowa, ku yi shiri mu yaƙi fitsara mai yawo a shafukanmu. Zan kawo hadisin manzo sahihi ya zama hujjarmu, kwaci karo da mugun aiki na waje ko a shafukanmu. To mu yi ko iyakar yinmu don mu kawar da hannayenmu ko bakunanmu in mun kasa, mu kyamatai cikin ruhinmu. To ihiwan ku lura da kyawo shafukan kafar sadarwa, sa Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram da ke tasowa, ga YouTube na sanyo tugo da sauran da ke bullowa, suna faɗa da al'adunmu, sun kusa ɓata tarbiyyanmu. To jama'a, mi an mafita yau? Ga zamani yana cushewa, ga 'yan ɗiya suna tasowa, masu faɗa suna farewa, masu faɗa suna ƙarewa, shafukan kafar sadarwa masu yawa suna bullowa, sun kusa rusa al'adunmu, su ba ta tarbiyyanmu. Ga shawara, mu yaƙi juhala, mu koma ga malumanmu, mai ladabi gurin su da ɗa'a, girman kai ya bar ɗibanmu. Mu yi kwaɗan su ba mu masauki da ilimi na addininmu, da shi za mu yaƙi waɗannan kafafe na sadarwarmu.
Rasulullah, manzo muka koyi mu, Ƙur'anu ne jagoranmu, saƙon mahaliccinmu, jihadi hanyarmu, mutuwa a tafarkin Allah shi ne burinmu. I pledge Islam my religion. I have testified
And honest to serve Nigeria, to serve Islam with all my power, and I pray for Allah assistance. I have testified there is no God, there is no God except Allah, and Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan lacca maudu'i na gudanar da shugabanci a tafarkin musulunci shine hanyar warware matsalolin rashin tsaro da tattalin arzikin ƙasa. An zaɓi wannan maudu'i saboda halayyar da al'umma take ciki da kuma yanayin da aka fada a wannan shekaru Da kuma irin halin da al'umma ta samu kanta a cikinta. Mai an zaɓi wannan maudu'i saboda ana ganin wannan hali da ake ciki bai rasa dangantaka da yanayin shugabancin da ake a cikinsa, ba a yanzu ba, a lokaci mai tsawo. A hakikanin gaskiya, na fi buƙatar kowa ya san na yi wannan bayani a cikin minti 5 zuwa minti 10. Saboda me? Saboda da a ce an fara da farko, an zo kan lokaci, an riƙe alkawari, to da ina ganin ba za mu tunkuɗa kawo kanmu ba game da cewa a yanke kaza, a yi kaza, a bar kaza. Ina ba da shawara duk lokacin za a yi wannan zama ko wani iri ne, mu cika alkawari, domin musulmi ne, kuma cika alkawari shi zai sa mu samu nasara kan abubuwan gaba ɗaya. Ba karanta zan yi ba, amma dai wannan lokaci da muke cikinsa na rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da kuma rashin walwala ta rayuwa ta wajabtar da cewa mu waiwaye baya mu gano shin yaya muke a can da kuma ya kawo mu fada a cikin yanzu. Tun lokacin da wannan ƙasa ta samu mulkin kanta, ta zama ƙarƙashin jagoranci a mafi yawancin lokuta a hannun musulmi. A lokaci ƙwaya ɗaya kawai da aka samu 'yan walwala ta rayuwa da kuma zaman lafiya shine lokacin jamhuriya ta farko. Na bar tarihi baya na su Sheikh Usman bin Fodio da sauransu saboda sananniya wacce adalci ya gudana, duk abin da ake ce musulunci ya gudana. A lokacin jamhuriya ta farko, wanda suka karɓi mulki a wancan lokaci sun yi ƙoƙarin kwatanta gwargwadon abin da suke iyawa na jagoranci al'umma a kan gwargwadon adalci da kulawa da jawo mutanen gaskiya tare da su, da kuma lura da talakawa da zama tare da talakawa da fahimtar talakawansu. To zamani da ya yi tafiya, sai aka samu taɓarɓar al'amura, aka samu lalacewar jagoranci, da wakila saboda jahilta abin da ake ce jagoranci a musulunci, da kuma son rai, da kuma koyi da wasu ɗabi'u wanda yake ba na musulmi, waɗansu ne suka kawo mana su, suka sa musu a cikin mulki, muka ci gaba da gudanar da su akan haka nan, da kuma saboda son tara abin duniya da kuma ganin cewa mutum ya yi rayuwa wanda yake ba wata wahala tare da ita. To musulunci ya tanadi ma'ana gamsasshiya ta abin da ake cewa shugabanci. Turawa da sauran ma'abota nan su fahimta za su kalli musulunci kawai ya taƙaici ya shugabanci ya taƙaita ne akan yadda za ka wa mutane jagoranci su samu walwala ta rayuwa ta duniya kawai, ya zan ba tare da alaƙanta abin da shafi ruhi na al'umma ba ko ruhi na mutane ba. Ma'anar jagoranci a musulunci ita ce zaɓin da Allah ya kai ma wani, ya ba shi iko, ya kuma ba shi dama ya jagoranci mutane akan adalci, ya kuma gyara zukatansu, ya daidaita imaninsu yadda za su samu rayuwa kyakkyawar duniya da kuma gobe kiyama sun samu aljanna. Wannan ita ce ma'ana wadda shakundum wadda musulunci yake ba abin da ake ce ma jagoranci. To jagoranci a musulunci mun san wajibi ne, ba sai na ta kawo ayoyi ba da hadisai, amma a taƙaice mun san cewa tun farkon halitta, lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa wa mala'iku ta za a aiko da khalifa bayan ƙasa. Wane ne khalifa? Wanda zai wakilci Allah ya gudanar da muradun Allah akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan khalifa din na farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda ke duk zuri'arsa gaba ɗayanta mun sauko ne a matsayin khalifofin Allah bayan ƙasa tun da mutane muke. Amma a keɓance khalifanci wanda musulunci yake magana, Ƙur'ani magana, Za mu same shi akan cewa idan muka diba abinda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa ma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam cewa ya kai Dawud, na saka ka halifa a bayan ƙasa, saboda kai hukunci da abinda wato na sanar da kai, wato kai hukunci da abinda Allah suka masa. To kenan ya nuna hukunci da abinda Allah ya sabka shi ne jagoranci. Saɓanin haka to zai zama ba jagorancin da musulunci ke wato la'akari da shi bane. To sai mu koma zuwa ga wanne ne sharuɗa na musulunci waɗanda jagoranci, waɗanda sharuɗa na jagoranci waɗanda musulunci ke la'akari da su. Na ɗaya, kamin mutum ya zama jagora karɓaɓɓe a musulunci, wajibi ne ya zama ya imani da Allah, ya imani da littafansa, ya imani da lahira, dukkan sauran abubuwa na imani wanda suka tuzgo a cikin Ƙur'ani, ya zan yana da tauhidi, yana kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, baya hana shi da kowa, sannan kuma ya imani da shi. Na biyu, ya kasance wanda zama jagora ya zama mutum yake yana da shekaru, ya balaga, sannan yana da ƙarfin hankali da lafiya, ta yadda duk abin da zai tuzgo to ya san cewa ya jarraba wannan abin, ko ya ga an jarraba shi, ya ga yadda aka bi aka walwale wannan abin, ko shi kansa ya walwale shi, to lokacin da yake shugaba duk matsalar ta taso zai iya wato tunkarar ta ya ba ta mafita. Sannan samun hankali, ya zan hankalinsa bai taɓu ba ta kowane irin ɓangare, to wannan musulunci na bukata ga wannan, saboda me? Idan za hankalin mutum ya gushe, yana ya ba shi ba da wata mafita ga wani abu wanda yake ba ce dace ma al'umma ba. Sannan na uku, akwai ɗabi'u na gari da kuma ayyuka kyawawa. Ya zan shugaba yana ɗabi'u na ƙwarai, sannan kuma yana da ayyuka na gari, wato bi ma'ana zai kasance baya da abubuwa na illoli wanda za su soki jagorancinsa. Ya kasance mutum kyakkyawa, mai kyakkyawan hankali, mutum mai kyakkyawan ɗabi'a, mutum wanda yake baya da waɗansu alamoki wanda suke na asha, wanda yake musulunci ya riga ya soke su. Duk abin da kasance kaba'ira ce wadda yake za ta liƙu ga shugaba ko zai kasance yana ɗauke da ita, to wannan shugabancinsa musulunci yana kallonsa a karkace yake, ba tafiya kan daidai ba. Shi yasa ake buƙatar zan shugaba mai hankali, mai ɗabi'a ta ƙwarai, mai kyakkyawan wato tunani da sauransu. Kai ya zamana misali mazinaci ko ɗan giya ko ɗan liwaɗi ko wani abu wanda yake asha a cikin al'umma, wannan zai sa shugabanci ya kasance ba zai zama nagari ba, ballantana ma ya zama karɓaɓɓe wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai taƙawa, jin tsoron Allah, tsoron da ke dokokin Allah bayyane da asirce. Da zan shugaba mai tsoron Allah ne a bayyane da kuma asirce. Kada ya kasance wanda yake watakila a gaban jama'a zai iya bayyana jin tsoron Allah, amma kuma zai aikata ayyuka na asha. Mun san siyasa ta irin na zamani akwai abin da ake ce ma Machiavellian politics, wanda yake cewa idan ka zo gaban talakawa ka yi kuka, ka yi kuka don ka motsar da wato zukatansu ya zama sun aminta da kai. Amma duk hanyar za ka tabbatar da manufarka, komi ɓacinta, kana kai ka je zuwa gare ta domin kai ga manufarka. To musulmi ba zai jagoranci akan irin wannan ba. Sannan adalci da yin gaskiya, ya zama musulmi ya zama mai ƙarfi wajen yin adalci ga kowa da kowa. Kada ya kasance ya fifita waɗansu akan wayansu, ko ya kusanto da waɗansu akan wayansu, ko ya ba waɗansu haƙƙinsu ya hana ma waɗansu haƙƙinsu. Wannan tana daga cikin abubuwan da ya zama na musulunci bai yarda da irin wannan jagoranci ba. Sannan amana, ya zan kana da amana wadda za ta sa talakawanka su gaskanta duk abin da za ka faɗa musu. Amma tun da shugabancin da yake idan ya zama shugaba ya magana, talakawa za su saurara ne kawai, amma daga baya za su yi tir da wannan abin. To wannan irin jagoranci zai ja wa al'umma wato hasara da kuma taɓarɓarewar rayuwa gaba ɗayanta. Sannan tawakkali ga Allah, ya zan shugaba ya zama mai tawakkali ga Allah ta hanyar neman muwafaka ga Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar ibadoji, kusanta ga Allah tabaraka wa ta'ala, baiwa Allah zaɓi, shawartar mutanen kirki, domin ya kasance Duk abin da zai zartas da zai ya samu muwafaka, ya sami yarda Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikinsa. Sannan akwai shawara, wato akwai shawara tsakaninsa da kuma waɗanda yake jagoranci. Ya zamana 'yan majalisarsa yana shawartar su, su kuma suna shawartar da suke wakilta, don ya zan an samu ra'ayin al'umma, al'umma ta da kaza, tana da buƙatar kaza, sannan kuma su su ɗauko zuwa gare shi, a zauna a tebur a tattauna al'amari, a wa al'umma abin da suke buƙata. Wannan shi ne daga cikin sharaɗi wanda musulunci yake buƙata kowane irin shugaba. Sannan akwai haƙƙin zaunar da shugaba a bincike shi a kan waɗansu matakai da ya ɗauka ko kuma kan waɗansu abu da yake. Kada zaman shugaba kawai duk abin da ya zartas shi ne daidai, kuma ba wanda ya sai masa magana. Irin halayyar da mulkin da muke ce kenan a halin yanzu: executive, executive, executive. Wannan musulunci bai san executive ba, ya san executive ne idan zai shawara da mutane. Ya kasance akwai majalis na shura wanda za a tattauna al'amura, ya zan a tafiyar da su akan, sannan kuma ya zan shi wannan shugaban ko wannan shugabannin ana iya zamanar da su, a bincike su, a faɗa wa don me kuka yi abu kaza, don me da kuka yi kaza ba. Wannan akwai buƙata ya zan akwai wato abin da ake ce ma al-ihtisab, da za ana iya zama da shugaba, aikin da ya bincike shi, idan ya daidai a gode masa, idan kuma ya daidai ba a jawo hankalinsa. Sannan ya zama shugaba na da ilmi da hikima. Ya zan ofishin shugaba ya waje bai ya samu zurfi a cikin ilmi na shari'a da kuma fannona daban-daban na addinin musulunci. Shugabanci idan na musulmi ne, ba a yin sa kawai da qualification na wangana bature, bai isa. Yana akwai bukatarsa, amma bai isa. Sai wanda yake da zurfin ilmi a cikin addini, in bai da kusantar da masu zurfin ilmi, masu takawa, masu idon Allah, domin su yi masa jagora ko su haɗa su aza shi akan jagoranci na ƙwarai wanda musulunci ya da shi. Amma qualification da irin zamani da muke da shi, gaskiya mu faɗa juna gaskiya, yana da nashi lamu wanda yake wajibi ne mu san da wannan. Saboda haka malamai, kuna da daular za ku yi, amma kuma matsalar shi ne kusantuwa ba da gidan mulki, shi kuma wani abu ne da yake mai haɗari, sai idan sun yi taka tsantsan, sun ɗebe kwaɗai, sun ɗebe son duniya, sun yi don Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan sadaukar da kai, wajibi ne shugaba sadaukar da kansa, ya zan ba jama'a ne ke buga su sadaukar da kansa gare shi ba, shi ya sadaukar da kai wajen jagorancin al'umma. Ya zan al'ummar da yake wa aiki, al'ummar da shi ɗan kwangilarsu ne ko kuma ka ce ma'aikacinsu ne, ya zan duk abin da yake don maslaha su ne ba don maslaharsa ba. Mun ga wanda suka gabata a cikin siyasa ta gabata a lokacin juma ta farko, su Sardauna, su Sakashi Ibrahim, su da sauransu, kowannensu ya bar duniyar nan, mafi yawanci sai bayan sun bar da sana'a gina gidajen da iyalan suke cikin yanzu. Ba su bar 'ya'yansu komai ba, ba su bar gidaje ba, ba su bar dukiya ba, don sun wa al'umma jagoranci ne bisa ga tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai gudunmuwar da shugaba zai iya ba su wajen kawo tsaro da kuma inganta tattalin arziki. Abu na farko shine mu koma ga sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyoyi daban-daban na ganin cewa ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Farkon da a Makka ba tsangwamar da ba sha ba, amma me yayi? Ya yi haƙuri, ya ƙyale aka cikin cutar da shi, amma abin da yake so, saƙon da yake so ya kai zuwa ga zukatan mutane. Da abin ya gagara, domin a ɗan nisantar da wannan cutarwa da kada a samu rikici mai yawa, sai ce waɗansu saƙonsa su tafi zuwa Habasha su hijira don a sassauta wannan rigimar da rikici. Abin da bai yi ba, daga baya sai ga cewa to bari a samu fage mai nisa, a kwashe duka al'umma a je garin Madina a zauna domin a rage majal fage na wannan rigima da tarzoma da zaton cewa wannan zai duk hanyoyi ne na kawo zaman lafiya a cikin al'umma. A garin Madina da zuwansa da ya yi, ya yi ƙoƙari ya haɗa kan dukkan waɗanda ke cikin garin Madina, Yahudawa ne, sauran Khazraj ne, musulun da suka zo da sauransu, don a samu ɗinkewa. Sai ya nuna cewa waɗanda muhajir ne, waɗanda kuma ansaru. Don me?
Kowa san cewa akwai gudunmuwar da ya bayar ga ɗinkin wata wani al'umma ta Madina. Wannan kuma gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa to me ya kamata kuma a yi domin a samu abin nan? Sai aka tsara ƙa'idoji da sharuɗa na zamantakewa a cikin garin Madina. Kuma aka ce garin Madina wajibi kowa ne ya kare Madina, da ba Yahude ne ko ba Yahude ba, musulmi ne ko wane ne. Ya zan idan aka kawo garin nan hari, to kowa da kowa zai ta tsaye ya zan an kare wannan garin. Sai zan kowa ke aka ba shi haƙƙinsa da sauran, kuma za a fito ba kowa zai yi sai da yake so da sauransu. Amma da yake su Quraysh suna ganin cewa lalle yanzu an kafa wata dandali wanda yake za a yi shawo kan abin nan, dole aka zo suka bi kawo farmaki. Sulhu Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi da shi ma ka zo ta hanya shi ta ƙoƙarin cewa ganin a kawo zaman lafiya tsakanin Qurayshawa da kuma musulmi, ko kuma tsakanin masu bautar gumaka da kuma musulmi. Saboda haka aka yi sulhu shekara 10, ba za a yi yaƙi ba, za a yi kaza ba. Dukkan sharuɗan da ya faɗa mun san su, sun kasance sun fi amfanin Qurayshawa Makka, sun fi cuta ma wato musulmi. Amma nan sai ya karɓi wannan saboda me? Saboda a zauna lafiya. A wannan gaba kenan mahukunta yanzu irin wannan banditry da ake da sauransu, lalle lalle wajibi ne ya zan akwai buƙatar shata hanyoyi na gaskiya na sulhu. Al'umma na wahala, al'umma na cikin tasko, al'umma na cikin rashin rayuwa da birane da ƙauyuka da komai. Bai yiwuwa kenan a bar abin haka. Mu je mu leko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganin wannan matsala lokacinsa, mu zo mu ɗabbaka ta. Idan muka ɗabbaka ta, wannan zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ina ganin saboda dai lokaci, takardar wajen shafi 16 ce, amma dai na ya gauga na ɗan summarize abin da ke cikinta. Da fatan Allah ya sa an fahimci abin da na gabatar, kuma abin da aka ce in gabatar shine na gabatar. Allah sa albarka ga abin da ya zama an faɗa kan gaskiya, abin da kuma ya zama an faɗa akan kuskure, Allah shi yafe shi mana afuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da shugabanni da baki ɗaya na jihar Zamfara da suke nan, da shugabannin joint da kuma sauran yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, malami na Malam Bello da Malam ya gabatar da wannan jawabi a gurguje saboda ƙurewar lokaci, amma duk da haka nan ya fitar da abin da ya kamata a fitar game da wannan maudu'i wanda aka bayar. A taƙaice ina ganin kenan abin da malam ya yi ƙoƙarin fitar mana daga wannan maudu'i shine cewa a addinin musulunci shine ɗabbaka addinin musulunci shine abin da zai kawo warwarewa dukkan matsaloli na al'umma. Wannan gaskiya ne, haka take. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa addinin musulunci aiki da shi zai kawo warwarewa tsaro, matsalolin tsaro, kuma zai kawo warwarewa matsalolin tattalin arziki. Allah madaukakin sarki ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. A wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinmu kuma suka aiki mai kyau, shi da suka aiki da shari'a musulunci, cewa zai masu abubuwa guda uku. Shine zai ba su shugabancin ƙasa, kuma zai tabbatar musu da addini, sannan zai kawo masu tsaro da abinci. Sannan a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce Yahudawa da sauran al'ummu da suka gabata sun aikata abin da yake cikin Attaura da abin da yake cikin Linjila da abin da kuma ma yake cikin Qur'ani yanzu ga musulmi, to in dai suka aiki da shi, to kuwa Allah zai sauka musu da abin da za su ci daga saman su da kuma ta ƙarƙashin ƙasa ƙawawansu. Kaga kenan tattalin arziki zai bunƙasa. To waɗannan ayoyi ne kaɗan daga cikin abin da suka tabbatar da haka. Sai dai kamar abin da malam ya ƙoƙarin mana shine cewa mu gane cewa wato in aka ce addinin musulunci zai gyara matsaloli, to abin da ake nufi shine Su musulmi su ne za su yi aiki da addinin musulunci, sai Allah ya gyara mana matsaloli. Shi ne abin da malam ya ta ƙoƙarin gaya mana cewa wajibi ne mai aiki da abin da addinin musulunci ya karanta. Yanzu duk da yake a Najeriya baki ɗayanta ba ta ƙarƙashin tsarin shari'ar musulunci, amma dai a jihar Zamfara ana ƙoƙari wurin ganin cewa an yi aiki da shari'ar musulunci. To ko ba a jihar Zamfara ba, mu musulmi a ɗaiɗaikunmu, mazanmu da matanmu, karanta wa addinin musulunci ba wanda ya hana mu yin ta a Najeriya, ba wanda ya hana mu zama mu tabbatar da tauhidi ingantacce, mu daina shirka da tsafi da bori, ba wanda ya hana mu mu ainihin wato zama masu gaskiya, masu amana, masu adalci, masu wato kyautatawa ga al'umma da sauran halaye da ɗabi'u waɗanda addinin musulunci ya karanta, wanda malam ya ambata yanzu. Ba abin da ya hana mu, ko gwamnatin tarayya kaka aiki, ko jihar Enugu kaka aiki a matsayinka na musulmi, ba abin da zai hana ka zama mai gaskiya, ba abin da zai hana ka zama adili mai adalci, ba abin da zai hana ka zama mai tsoron Allah da bin dokokin Allah yadda ka san su, ba abin da zai hana ka zama mai kaɗaita Allah a cikin bauta. To saboda haka kenan wajibinmu shine ko yau muka yi aiki da waɗannan ɗabi'u da halaye da addinin musulunci ya karanta, to za mu ga canji. Don haka yanzu abin da yake faruwa shine matsalolinmu na rashin karyewar tattalin arziki da matsalolinmu na tsaro da sauran matsalolinmu duka baki ɗaya karyewar tarbiyyar mu da rashin yin aiki da abin da addinin ya karantar da mu, ya zama cewa tun daga sama har ƙasa. Saboda a musulunci in aka ce shugabanci ana magana tun daga sama har ƙasa, kowa yana da nashi rawa da zai taka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka kowanne mu in ya zama mai kishin addini da kishin ci gaban addini, yanzu misali muna cikin jihar Zamfara ana ɗabbaka shari'ar musulunci, ya kamata mu ji kishin cewa jihar Zamfara ta zama ita ce wato gaba-gaba a cikin komai. Ɗalibanmu su ne za su fi kowa cin jarabawa. Yaranmu da suka koyi wato kimiyya suna iya ƙere-ƙeren da za su kawo mana ci gaba. 'Yan kasuwanmu suna iya fitowa da hanyoyin da za a iya samun ci gaba. Sai a ce nan da shekara 10 babu jihar da ta kai ta Zamfara. Kuma ko gwamnatin tarayya ta ba mu kuɗi ga wata ko ta hana mana, muna iya ɗaukar nauyin kanmu. To kaga duk wannan kishin ci gaban addini, kishin ci gaban ƙasa addini ita kanta da sauransu, su ne abubuwan da suka sa shugabanni a inda aka fito suka iya ɗaga ƙasar musulunci sun jagoranci duniya baki ɗaya. To ko yanzu shi ne abin da zai iya samu ma yanzu mu iya yin zara, mu kuma iya warware duk matsalolin da suke da addaban mu ta hanyar aiki da shari'ar musulunci. Ina ganin wannan shi ne darasin da malam ya yi ƙoƙarin fitar mana a kuma ɗan ƙoƙarin shari'a kan shi. Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Abubakar Mai Gari, wanda muke alfahari da shi, akwai sarauta ta Baraden Maru wadda na tsaya a nan nake wakilta. Sauran manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ok, a gafarce ni, akwai mai girma Sarkin Kwatarkwashi, akwai kuma chief of staff wanda na san bayyana shi kafin wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takbir! A takbir! A takbir! To, al'ummar musulmi, nauyin da aka ɗaura mun na wakilcin amini na Baraden Maru, Alhaji Atiku Abubakar Ruwan Ɗorawa, kamar yana da sauƙi. Ya kamata in tsaya kawai in ce ga wakilcin da ya umarce ni in ba da, amma ina so in yi amfani da wannan dama in ɗan yi tsokacin abubuwa kaɗan a cikin wannan al'amari. Wannan ba shi ne zuwa na na farko Zamfara ba, kuma na zo Zamfara a kan al'amura da yawa na alheri, kuma shi muƙaddashin gwamna dalilinsa nake zuwa, Jihar Zamfara tun yana sanata. A kwanakin baya mun zo mu muka yi wannan aiki na titi na cikin asibiti, wanda muƙaddashi yana sanata shi ya kawo wannan aiki. Muka zo muka kaddamar da wannan aiki. Kuma mun zo abubuwa da yawa a cikin wannan gari na jihar Zamfara domin assasa waɗannan abubuwa. Yau ɗin nan na taso daga jihar Kaduna, shi amini na Atiku Abubakar akwai taro da za su yi da Turawa akan abin da ya shafi wasan polo na ƙasa. Yanzu haka suna wajen wannan taro, ya neme ni in wakilce shi. Amma jin jagoran wannan taro shine muƙaddashin gwamna ya ƙarfafa mun gwiwa akan in zo wannan al'amari. Musamman kuma kasancewan al'amarin ya shafi harka ne na addinin Musulunci. So ni kaina zan so a ce na kafa tarihi a yau 1 ga watan Muharram 1444, na yi wa samu wannan yini a Zamfara, kuma a wannan majalisi mai albarka na murnar zagayowar wannan shekara da manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Na karu da darussa da yawa masu amfani a wajen nan. Na ji kasida da aka gabatar kuma na karu da su, kuma insha Allahu zan isar da sako a gashi Atiku Abubakar. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, akwai sako lakadan ba ajalan ba, kuɗi naira miliyan 1 da ya ce a fara ƙaddamar da wannan abu. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mukaddashin gwamna, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A madadin mai martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, ya umarce ni da in wakilce shi a wurin wannan taro mai albarka, kuma ya ce in isar da sako na a madadinsa da kuma majalisar sarakuna. Majalisar sarakuna ta sai kofi 60 a kan naira 200,000. Da yake an ce shugabanni na da uzura kuma ana da buƙata a takaita, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama ya kawo wannan lokaci kuma aka kaddamar da kalandar musulunci ta wannan shekara da mu, da fata Allah ya gwada mana da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma mukaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Gusau, mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, uwayenmu sarakuna, ɗan uwana, abokina, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, mai girma mai ƙaddamarwa, ɗalibai mata da maza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugabannin ƙananan hukumomi guda 14 da muke da su, mu ma ba za mu so a bar mu a baya ba wannan aiki na alheri. Kafin mu sanar da ɗan abin da za mu bayar, za mu yi umarni da wannan dama Mu yi godiya ta musamman ga ƙungiyoyin da sun ka shirya wannan taro, domin muna ganin aikinmu ne sun ka ɗauka, sun ka wakilce mu, sun ka yi. Muna godiya ga waɗannan ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Allah saka masu da mafificin alherinsa. Mai girma mai ƙaddamarwa ya sai waɗannan kalandu akan kuɗi naira miliyan 1. Mun so mu wuce, amma kash, wanda ya ƙaddamar da ita ɗan Maru ne. To ni ko ba ni shiga gaban ɗan Maru in yi abu. A madadina na kan toma Maru, saboda haka ba zai yarda ba ƙananan hukumomi gaba ɗaya mu wuce ɗan Maru. Saboda haka mu ma mun tsaya inda ya tsaya, mun sayi akan naira miliyan 1.
At-takbir. At-takbir. To jama'a, sannu a hankali dai kuɗi hitowa za su yi. Waɗannan su ma ba wai alƙawali ba ne, kuɗi ne na ƙadan ƙasa. 'Yan kwamiti da an tashi ku ga kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ma'ajin Algon.
A lokacin ɗabbaka addinin nan a garin nan akwai gidajen silma guda biyu, amma tun wannan lokaci sun zama tarihi, babu su. Duk ɗan shekara 18 da aka haifa yanzu bai san gidajen silma ba. Siyasa ta kawo wannan. Kowa ya san garin nan, irin Sabon Gari, irin Tudun Wada, Gidan Dutse, irin bakin stadium har tsakanin mota, kowa ya san gidajen mata a wuraren nan. Amma shari'a ta kore waɗannan al'amura tun ga wannan lokaci zuwa yau shekara 18, babu ɗan jihar gada ya san gidan mata. Shugabancin siyasa ya kawo wannan, jagorancin siyasa ya kawo wannan. Kowa ya san akwai gidajen tambola da gidajen caca da gidajen kasino-kasino a cikin Sabon Gari. Siyasa na shigowa ta kore wannan. Kowa ya sani akwai Albarka Club, akwai gidajen giya kala-kala a cikin jihar Zamfara. Zowar siyasa an kore gidajen giya, har zuwa yau ba gidan giya a cikin jihar Zamfara. Akaramakallahu, ya zama wajibi gare mu mu gane cewa sai da jagoranci na ƙwarai kamar da kai bayani, sai da mulki na ƙwarai, sai da mulkin da adda 'yanci aka iya samun lamura na shari'a hata gudana, hata ta yi da ƙawanta. A kan wannan aka ƙirƙiro ma'aikatan lamuran addini. Sai da aka shigo da siyasa aka buɗe ma'aikata ka cankan ta lamuran addini, inda masallatai da makarantun islamiyya ake kulawa da su. Yau ba ka iya iyaka cewa gidajen islamiyoyin makarantar da ana a cikin jihar Zamfara. Ba ka iya iyaka cewa masallatan da aka gama da kuma aka ginawa. Wannan ta hanyar mulkin siyasa addini ya ƙara faɗaɗa. Akan wannan dalili shika-shikan musulunci guda biyar ne aka buɗe hukuma ta zakka musamman, wanda yake ko a bana gwamnatin wannan jiha ta kashe kuɗi fiye da miliyan 900 akan al'amarin zakka kawai. Ta kashe maƙudan kuɗi akan al'amuran shika-shikan musulunci ƙarƙashin aikin hajji. Da gwamnati Alhaji Ibrahim Suleiman, masu girma hawayen sarakuna, tun ba ga masarakin mu ba, Sarkin Maru, ba magan Maru, Alhaji Gado Mai Gari, babban masarakin mu na ƙasar Kwatarkwashi Alhaji Garba Ahmad, Ya yi tattaki tun da safe zuwa nan, Alhaji Atiku Salin Ruwan Ɗorawa Baradan Maru, wanda babban masoyinmu Alhaji Ismail Aliyu Makarfi ke wakilta a wannan wuri. Babban ko manyan kantomominmu, tun daga Algon, shugaban kantomomi na jihar Zamfara, inda ta san wa take aka sha kalwa ta san inna, babban kantomomi na Gusau Local Government, Alhaji Sarki, wanda suke wa lakabi da cewa Gusau ta sarki ce, Gusau ta sarkin Katsina ce, Gusau ta sarki ce. Sauran kwamana sakatara da ke wannan wuri, manyan malamanmu, tun daga bakonmu wanda ya tattaki daga nan daga Sokoto zuwa ne mana kasida mai shiga jiki, babban malaminmu, abokinmu, amininmu, Alhaji Aminu Aliyu, sauran shugabanni na ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke wannan wuri, ina muku salama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan majalisi yau na farin ciki ne, na addini ne, na nuna bambanci ne tsakanin Januwari da kuma wata na Muharram. Su suna da Januwari, mu muna da Muharram. Alhamdulillah. Ashe kaga alhamdulillah, addinin Musulunci abu ne mai asali, abu ne na biya, abu ne na tinƙaho, abu ne wanda zai iya kai mu aljanna gobe kiyama in Allah ya so. Masu girma sarakuna, shugabanni da ke wannan wuri, ya zama wajibi kafin in ce komi in yi ta'aliki game da malamai guda biyu da suka yi magana akan maganar jagoranci. Malam ya yi bayani akan jagoranci da ita kanta daula ta manzanni da suka wuce baya a kai da suka riƙe al'umma. Har ya fara tsokana mana, muna jin daɗin bayanin, ya ce takardun na.